Ganin ɗan Kwafa N ya yi bakinsa har yana rawa ganin ɗanyen duri sharkaf, sai ɗan gashi da ya fara tsirowa a saman durin ya yi luf-luf gwanin ban sha'awa. Tana ganin ya turo ƙofa, haske ya gauraye ofishin. Ta yi maza ta haɗa cinyoyinta, kawai sai ga hawaye suka fara mata famfo a kunci. Sa bayansa ya yi ya kullo ƙofar, ya maida makullin ta ciki ya rufe. Za ki rantse ba kowa a ciki, sannan ya tako ta inda take yana haska gabansa da hasken fitilar gaban wayarsa. Ja da baya ta fara yi cikin tsoronsa. "Malam, don Allah ka yi haƙuri." Cikin sanyin murya kamar ɗan maye ya ce, "Yi haƙuri, nemi guri ki zaman ki." Maƙalewa ta yi a bangon tana kallonsa har ya iso gabanta. "Wa ya ce kike saka alli a gabanki? Ba ki san yana da illa ba ne?" Cikin hawaye ta ce, "Malam, to ya zan yi? Ni ina da matuƙar sha'awa sosai, sai dai in ta kuka in ya taso min." Hannu ya ɗaura a saman cinyarta yana shafawa a hankula, yana daɗa nutsa hannunsa a matse matsinta ta cikin siket ɗinta. Lumshe ido ta yi tana jin daɗin hakan, domin kuwa saƙon tana amsarsa yadda ya kamata, don har tsikar jikinta tasowa yake. Cikin murya mai raɗa-raɗa ya ce, "Me yasa kike kuka aji ɗazu?" Kumbura baki ta yi cikin shagwaɓa. "To ba kai ba ne?" "Ni? Me kuma na yi miki?" "Kai ne kai mana. Sai kuma na ji sha'awata ta motsa." Dariya ya fashe da shi ya kai bakinsa kusa da kuncinta. "Ya isa haka, kin ji?" Gyaɗa kai ta yi tana daɗa cuno baki. Da sauri ya kai bakinsa saman leɓɓanta ya dinga sumbatar su. Tafukan hannunta ta kai da sauri ta rufe fuskarta. "Mm, ke fa ƙwaila ce, me na kunya? Ko ba kya son in cire miki abin da ke miki yawo ne a cikin ɗan kamfan naki?" "Wallahi ina so, amma kamun a hankali kaji." Ta yi wararas da ido tana kallonsa ta hasken da ke shigowa a sannu ta saƙon ƙofa da kuma windo, wanda sai mutum ya daɗe a waje yake iya ganin ɗan uwansa. Ɗage siket ɗinta ya yi, ya zare ɗan kamfan, ya kai hannunsa kan gashin mararta yana shafawa, yana shafawa, kana ya janyo kanta setin durinta. Kallon kyakkyawan durinta ya yi, ya yi murmushi ta yi ta ɗaura hannunta a kan wandonsa tana shafa tsokar buransa da ya ɗan kwanta ta gefe. A hankali take matsawa tana kallon gindinta. Wani sabon sha'awa na taso mata. Wai yau ita ne gata ga Kwafa N? Ko a mafarki ba ta taɓa tunanin hakan zai faru ba. Zumbur yayi ya tashi tsaye ya tale mata ƙafafuwa, ya saita yatsarsa a 'yar tsakiya ya danna a raminta. Da wani kuka ne ya zo mata da ƙarfi, ya kuwa zare mata ido shiru. "Za ki tona mana asiri ne?" Dole ta ja bakinta ta tsuke, musamman da yake zafin ba yawa tunda ta saba saka yatsa ko kuma alli ko kuma biro. Danna yatsansa ya yi ta saman gindinta, bai saka kai tsaye ba kamar yadda bura take shigewa cikin duri. Sai da ya daɗe yatsan saman silin ɗin durinta yana dannawa da ƙarfi. Ɗan 'yar kaciyar da ya shiga ya ringa turawa ta gaba saboda yadda yatsansa ya yi ya shiga ciki. Wajen wani nishi take mm ha hmm. Jijjiga mata yatsan yake a cikin durinta. Yana saki yana buɗe shi kamar na uwar mata. Shi kansa ya fara fusata da sha'awar kasancewa da ita. Gashi ita ɗin ƙwaila ce. Da sauri yake tala ta tana jijjiga. Zufa na tsatstsafo mata, harshe ya sa yana siɗe mata zufan goshinta. Da hankali ta soma motsa bakinta. "Na gaji." "To shikenan." Ya kashe mata ido ɗaya. Murmushi ta yi da sauri ya maida bakinsa kan bakinta ya sa harshensa Ta cikin bakinta ya ɗago da harshen yana sama ya soma tsotson harshenta. Oh wayyo daɗi, daɗi, daɗi. Sai da ya wujijjiga ta son ransa. Sannan ya zaro mata buransa. Wani can ajiyar zuciya ta yi. Ta ajiye rai a hankali. Ba ta taɓa ganin bura ba tun da take. Za ki iya sha min burata? Karkaɗa kai ta yi. Ai ko sai kin sha shi. Rauro da ido ta yi har tsoron taɓawa take. Yanda ta gan shi kamar maciji. To shikenan, ina zuwa. Ya shimfiɗa masa tabarma da suke cin abinci wani lokaci. Ya ce, zo ki kwanta a nan. Ba musu ta zo ta kwanta a kan tabarmar. Ɗage ƙafarta ya yi ya ɗaura a kan kujera guda ɗaya. Ɗayan ya bar shi a ƙasan siminti. Ya sa gwiwoyinsa a ƙasa ya kama buransa ya fara wasa da shi. A kan durinta. Kai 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 kai. Akwai daɗi. Wayyo. Ina jin fitsari. Yasin fitsari nake ji. Ba fitsari ba ne, shine daɗin yarinya. Yanzu za ki ji kina tsatso ruwa. Allah malam. I mana. Ya ba ta amsa yana kallon gindinta yana wasafa yanda zai mata cin kaca ba tare da ta ji zafi sosai ba. Kuma ya buɗe ta ta cikin sauƙi. To malam, ɗan ci gaba da gurza mun abin nan naka mai shegen daɗi. Meye abin nawa? Ya faɗa ta sigar zolaya. Nuna masa buransa ta yi. A'a, sai kin faɗa sunan shi. Ki ce gindi. Buɗe baki ta yi za ta faɗa sai kuma ta kasa. Kai tafin hannunsa ya maka ma tsuliyar ta duka. Ki ma ga naki tsuliyar, ni ma ga nawa gindin, don haka ki faɗa. Sai kin faɗa. Cikin siririyar murya ta ce, gindi. Ki ce gindinka Nuhu ƙato ne. Gindinka mai kyau ne, ina son shi, ina ƙaunar shi sosai masoyi. Dariya ya fashe da shi ya sake ɗaura gindin yana gurza mata. A nan za mu kwana. Idan har kun ji daɗi in ga an cika min waya da alert. Yanzu ku ɗauko.